Ku danna subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye.
Kalmomi uku wanda kika yi mini ban mantawa. Ke kika ce za ki rayu da ni so wanda bai gamuwa. Za ki hana ni kishirwa tunda za ki wani ruwa. Za ki riƙe ni miji ko da an so mi rabuwa.
To masu sauraro, da fatan kun ji daɗin wannan ɗan gajeren bidiyo da na saka muku a farkon wannan shiri namu mai albarka. Idan har kun ji daɗin wannan ɗan gajeren bidiyon da na sada ku da shi a farkon shirin namu mai albarka, kada ku manta ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Domin hakan zai tabbatar mana da kuna bibiyar mu a cikin wannan shiri namu mai albarka, kuma hakan zai ƙara mana ƙarfin gwiwa da jajircewa wajen kawo muku sababbin shirye-shirye da ɗumi su a kowane lokaci. Mun gode. Kamar dai yadda kuka saurari wannan waƙa a farkon wannan shiri na mai albarka, wannan waƙa wata zazzafar waƙa ce da ta fito daga bakin ɗaya daga cikin taurarin mawaƙa, wato mawaƙin nan Hamisu Breaker Ɗorayi da ke garin Kano. Kamar yadda kuka sani, mawaƙin dama ya saba sakin zafafan waƙoƙi a kowane lokaci, wanda hakan ne ya sa yau ma kamar kullum wannan mawaƙi a cikin wannan shiri na mai albarka muke tare da wannan zazzafar waƙa tasa, wadda nan ba da daɗewa ba nake farin cikin sada ku da cikakken bidiyon wannan waƙa tasa, wato mawaƙin Hamisu Breaker Ɗorayi. Kamar yadda kuka sani, a baya dai mawaƙin ya kasance ya yi zafafan waƙoƙi, musamman ma a shekaran da suka gabata, kuma haka a cikin sabuwar shekarar da muka shiga, shekara ta 2023, mawaƙin ya yi waƙoƙi zafafa. Sai dai waƙoƙin da ya yi, wannan waƙar sabuwa da suke a wannan lokaci duk ta danna wa'yancan, saboda waƙa ce wadda ta zo da yanayi nan daban na musamman a cikin jerin sababbin waƙoƙin da mawaƙin ya yi a cikin wannan shekara ta 2023, sabuwar shekara da muke ciki. Dama dai kun san mawaƙin ya samu ɗaukaka ba kaɗan ba, ta yadda ya waƙoƙinsa a kowane lokaci da ya suke samun karɓuwa a ko'ina a faɗin Najeriya, kamar da Chad, Nijar da sauran ƙasashe waɗanda suke maƙwabtaka da Najeriya. Hakan ne ya sa kowane lokaci mawaƙin baya barin ko ta kwana wajen sakin sababbin zafafan waƙoƙinsa a kowane lokaci. Hakan ne yasa a cikin wannan shiri namu mai albarka nake farin cikin nan ba da daɗewa ba na sada ku da wannan zazzafar waƙar da mawaƙin, wato mawaƙi Hamisu Breaker Ɗorayi ɗin ya saki a wannan lokaci, a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri namu mai albarka. Ku dai ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu mai albarka, domin burin mu mu faranta muku kuma sannan mu kawo muku sababbin ƙasaitattun shirye-shirye a kowane lokaci, musamman ma zafafan waƙoƙi daga haziƙan fasihan mawaƙan Hausa a kowane lokaci, kamar yadda dai muka saba kawo muku a baya. Kamar dai yadda kuka sani, a daidai kowane lokaci da akwai waƙoƙi zafafa sababbi da wannan mawaƙi, wato mawaƙi Hamisu Breaker, yake farin cikin sada ku da su, wanda a kowane lokaci ba shi da wani buri illa ya ga cewa ya faranta ran masoyansa ma'abota bibiyar waƙoƙinsa da tashoshinsa a kowane lokaci. Hakan ne yasa mawaƙin baya yin ƙasa a gwiwa wajen ganin cewa ya faranta muku, ya saka muku sababbin zafafan waƙoƙi na soyayya, musamman ma dai a kowane lokaci a cikin yanayin da ake ciki, wanda waƙoƙin nasu suna zuwa da yanayi wanda yake tafiya da yanayin zamani da yanayin lokacin da muke ciki. Domin mawaƙin a kowane lokaci zafafan waƙoƙin da yake yi suna karɓuwa a zukatan al'umma, sannan suna faranta rayukan al'umma. Kai dai ka ci gaba da bibiya ta a cikin wani shiri namu mai albarka domin na sada ka da zafafan sababbin zafafan waƙoƙi daga fasihan haziƙan mawaƙa cikin wannan shiri namu mai albarka da muke ciki.